Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya daga News Post Hausa. Farko mahimman kaninsu. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce hambararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ne kaɗai zai iya janye sojojinsu daga jamhuriyar Nijar. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo ya bayar da tallafin otal ɗinsa saboda girgizar ƙasa da ta afku a ƙasar Maroko. Ambaliyar ruwa ta kashe aƙalla mutum 150 a Libya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza bayan sa bakin shugaba Tinubu. Dokanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo ya bayar da gudunmawar otal ɗinsa mai suna Pestana CR7 domin tsugunar da mutanen da girgizar ƙasar Morocco ta shafa. Jaridar Marca ta ƙasar Spaniya ta rawaito cewa ya bayar da gudunmawar ce ga otal ɗin da yake birnin da aka yi girgizar ƙasar ta Marrakech a ranar Juma'a. Girgizar ƙasar mai maki 6.8 wadda ta faɗawa birnin da ke ƙasar ta arewacin Afirka ta yi ajalin sama da mutum 2,000, wasu da dama kuma sun jikkata. Ana haka ne kuma ƙungiyoyi da dama a birnin suka bayar da tallafi ga waɗanda lamarin ya shafa. Cristiano Ronaldo dai ya bi sahu inda ya bayar da otal ɗinsa na alfarma mai ɗakuna 174. Otal ɗin dai na da wajen ninkaya da na motsa jiki da wajen cin abinci da kuma filin wasa. A ƙasar Libya kuwa aƙalla mutum 150 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a gabashin ƙasar wadda ta yi ɓarna a biranen da ke yankin, kamar yadda hukumomi suka sanar a ranar Litinin ɗin nan. Wasu bidiyoyi da mazauna wurin da bala'in ya faɗawa sun nuna yadda gidaje suka rushe da kuma yadda ruwa ya shanye gidaje. Ƙwararru sun bayyana wannan guguwar ta Daniel a matsayin mai tsanani. Guguwar ta faru ne a gabashin Libya a ranar Lahadi da rana, inda ta fi illa a birnin Benghazi da har aka saka dokar hana fita, haka kuma aka fara rufe makarantu tsawon kwanaki. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗage haramcin bayar da biza da ta sanya wa 'yan Najeriya. Haramcin wanda ya kai tsawon wata 10 ya shafi al'amuran 'yan Najeriya da dama da suke yawan zuwa ƙasar ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin harkokinsu na kasuwanci ko kuma yawon buɗe ido. A wata sanarwa da mai taimakawa shugaban Najeriya Bola Tinubu kan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce ƙasar ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ɗage haramcin ne bayan ganawar Tinubu da shugaban ƙasar Muhammad bin Zayed Al Nahyan a ranar Litinin ɗin nan. Baya ga batun janye haramcin biza, sanarwar ta kuma ce shugaba Tinubu ya kuma yaba wa shugaban haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed Al Nahyan kan kyakkyawan ƙawancen da yake nunawa da jajircewarsa wajen haɗa hannu domin farfaɗo da dangantakar ƙasashen guda biyu. Gamayyar ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai da suka sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a ƙasar Mali sun ce za su kare kansu daga hare-hare da gwamnatin sojin ƙasar ke kai musu a yankin arewacin ƙasar. A cikin sanarwar da ƙungiyoyin suka fitar, sun buƙaci fararen hula da ke zaune a cibiyoyin gwamnati da su fice daga cikinsu, lamarin da ke zuwa ko kuma nuna cewa akwai yiwuwar rikici ya ɓarke tsakanin ɓangarorin biyu. Gwamnatin yankin Gawo ta sanar da sanya dokar hana fita ta dare a yankin na tsawon kwanaki 30, wadda za ta rinka aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, in banda motocin jami'an tsaro da aka baiwa damar yin zirga-zirga. Sanarwar da gamayyar ƙungiyoyin suka fitar ta biyo bayan harin ƙunar baƙin wake da aka kai wani sararin sansanin sojoji da ke arewacin ƙasar Mali a ranar Juma'a, wanda ke zuwa kwana ɗaya bayan harin da aka kai wa sojoji da kuma wani jirgin ruwan fasinjoji da ake zargin 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi ne suka kai da ya hallaka mutane 64. A baya-bayan nan dai yankin na fuskantar barazanar hare-hare tun bayan ficewar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Mali. An tabbatar da mutuwar mutum huɗu da kuma jikatar wasu da dama bayan fashewar da ta afku a wani wajen haƙar ƙasa a China. An tabbatar da mutuwar mutum huɗu da kuma jikatar wasu da dama bayan fashewar da aka tabbatar da afkuwarta a wani wajen haƙar ƙasa na 'yan ƙasar China a Ghana. Kazalika wasu gonaki da ke kusa da wurin sun lalace.
Yayin da kwanukan rufin su suka ɗaiɗaice kuma wasu gidaje suka tsatsage. Fashewar da ta faru ne a wani wurin haƙar ƙasa mallakin kamfanin China a ranar Asabar da dare, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Har yanzu jami'an hukumar kashe gobara sun da sauran hukumomin tsaro na wurin inda suke ci gaba da aikin ceto. A gefe guda kuma an samu ƙarin mutane da ba a gani ba, yayin da wasu biyu kuma suke cikin mummunan hali. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoton da hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Ghana ba ta tabbatar da musabbabin afkuwar fashewar ba. To kuna sauraron takaitattun labaran ne daga nan News Post Hausa. Wani sabon bincike da hukumar da ke hana ta'amali da barasa da ƙwayoyi a Kenya na Kavada ya nuna cewa adadin masu ta'ammali da tabar wiwi a ƙasar ya ƙaru, wani abu da ke zama fargaba a tsakanin matasa. Yawan mutane da ke shan wiwi a Kenya ya ninka sau 5 kamar yadda rahoton na NACADA ya bayyana. Sabbin alƙalman sun nuna yadda ake samun ƙaruwar masu ta'ammali da ƙwayoyi a ƙasar. Su nuna ƙarancin shekaru da mutane da ke fara shan waɗannan ƙwayoyi a matakai daban-daban, kuma zuwa yanzu sun nuna yadda ƙananan yara ke fara shan wiwi a ƙananan shekaru. Alƙalman sun nuna yadda yara ke fara ta'ammali da kayan shaye-shaye irin su hodar Iblis suna da shekaru 8 zuwa 16 zuwa 14, yayin da suke fara shan koken a shekara 20. Rahoton ya nuna yadda aka ɗauki matsalar da mahimmanci tsakanin hukumomi. Yarima Muhammad bin Salman na Saudiyya yana wata ziyara ta musamman a Indiya bayan kammala taron G20 a birnin New Delhi. A yayin ziyarar ya yi wata tattaunawa tsakaninsa da Prime Minister Narendra Modi a gidan Hyderabad da ke Delhi. Yarima Salman zai yi ziyarar kwana 3 ne a ƙasar bayan kammala taron G20 da aka yi a ranar Lahadi. Wannan ne karo na biyu da Yarima ya ziyarci India bayan ziyara da ya kai ƙasar a watan Janairun shekarar 2019. India ta sanya hannu kan wata yarjejeniyar kasuwanci ta gida ta gina layin dogo daga ƙasar zuwa Gabas ta Tsakiya zuwa gabashin Turai. Ana yi wa wannan yarjejeniya kallon ƙalubalantar China na gina hanya da take yi suka farfado da ikonta ta ƙasashen duniya. Mutanen da rikici tsakanin ɓangarori masu gaba da juna ya ritsa da su a birnin Khartoum na ƙasar Sudan na bayyana ƙasar a matsayin wadda ta afka cikin yanayi irin na kara zube da rashin tabbas. A wani lamari mafi muni da ya faru tun bayan fara rikici tsakanin sojojin Sudan da mayaƙan RSF a watan Afrilu. Kusan mutum 50 ne aka kashe a ranar Lahadi lokacin da jiragen saman soji suka afkawa wata kasuwa, in ji shaidu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutum miliyan 5 ne aka tilastawa barin gidajensu a faɗin ƙasar sakamakon rikici da ake fama da shi. Wani mazaunin birnin mai fama da hare-haren manyan bindigogi a kusa da gidajensu, Ahmad, ya shaidawa BBC cewa mutanen gidansa kamar mahaifiyarsa da matarsa da yaransa a halin yanzu suna zaune ne a wurare daban-daban. Ahmad ya bayyana yadda yaƙin ya jefa Sudan cikin duhu, ya kuma bayyana barnar da aka yi a birnin Khartoum a matsayin wadda ba za a iya misaltawa ba. Wani likita daga ƙungiyar ba da agaji ta Medecins Sans Frontières ya shaida wa BBC cewa hatta gogaggun likitoci da ma'aikatan jinya da ke kula da waɗanda hare-hare na ranar Lahadi ya ritsa da su sun shiga ɗimauta. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya sake tabbatar da cewa gwamnatin mulkin soji da ta shige gaba a Nijar ta Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sake tabbatar da cewa gwamnatin sojin da ta tsige shugaban Nijar Muhammad Bazoum daga kan karagar mulki ba ta da hurumin ba da umarnin janye sojojin Faransa daga yankin Sahel na Nijar. Macron na martani ne ga sanarwar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi a ranar 9 ga watan Satumba, inda suka zargi Faransa da yin amfani da dabaru na yaudara tare da haɗaka ko kuma haddasa tsaiko wajen janye sojojinta 1,500, kamar yadda wani shafin yaɗa labarai mai zaman kansa Octu Niger ya rawaito.
Ya kuma jaddada cewa matakin da Faransa ta ɗauka ya taka muhimmiyar rawa wajen rage hare-haren ta'addanci a Nijar, duk kuwa da hasarar rayuka na sojojin Faransan. Macron ya bayyana cewa Faransa na haɗa kai da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka domin ganin an sako Bazoum da kuma maido da tsarin mulkin Nijar. Saɓanin haka, shugaban mulkin sojin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya zargi Faransa da goyon bayan shirin ƙungiyar ECOWAS na shiga tsakani a Nijar tare da mayar da Bazoum kan mukaminsa. Baya ga haka kuma, wata ƙungiyar farar hula mai goyon bayan soji mai suna M62 ta shirya wani gagarumin raye-raye a Yamai, babban birnin ƙasar, domin nuna goyon bayan su ga shugabannin sojin da kuma kira ga janye sojojin Faransa. Bikin ya samu halartar jami'an soji da dama wanda suke ko kuma suka godewa magoya bayan su bisa gagarumin taron da suke yi na yakar Faransa. Ƙasar Masar ta fusata kan sanarwar da Habasha ta yi na ci gaba da cike kogin Nilu a ƙasashe biyu da ke tada jijiyar wuya a kai. Ma'aikatar cikin gida ta Masar ta ce makociyar Habasha ta saba wa doka. Ta ce makociyar Habasha ta saba wa doka kuma bata damu da yadda hakan zai shafi ƙasashensu ba. Abiy Ahmad, Firaministan Habasha, ya sanar da ci gaban da aka samu a gina katafariyar madatsar ruwan da ƙasarsa ta gina da ta laƙume dala biliyan 4 a jiya Lahadi. Tun a shekarar 2011 ƙasashen Masar da Sudan suke takaddama da Habasha akan batun cike kogin Nilu. Sai dai gwamnatin Habasha ta kafe cewa madatsar ruwan na da mahimmanci wajen samar da wutar lantarki ga miliyoyin 'yan ƙasar da kuma taka rawa wajen rage talauci. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.